Na shiga ranar da zai wafati, na yi a ɗakin, kuma na shiga na same shi yana kwance. Shi yana kwance, da na ga yanayinsa. Ni daga nan sai na ce kai. Na shiga ranar da zai wafati, na yi a ɗaki, kuma na shiga na same shi yana kwance. Shi yana kwance, da na ga yanayinsa. Ni daga nan sai na ce kai, ban taɓa ganin shi a cikin wannan yanayin. To ina karanta mishi aya jami'al khairati ya maljal wara fasilni bi hablillah yura ya taqadda'u. To wannan baitin in dai na yau shehu, to za ka ga yana kuka. Sunana na asali Ajiya Aisha ne, amma an fi sanya da Saida Alaika. Kuma Saida Alaikan ma na samo shi ne ta wajen shehun ma. Kuma shi Saida Alaikan nan dama saboda diwani ne. Akwai diwani da ne ana ce mishi Alaika, laƙabi Alaika Alaika. Da dalilin haka na samu suna Saida Alaika. Ni na haɗu da shehu ne saboda son manzon Allah. Shi yasa auren mu ya bambanta. Tsakanina ni da shi, yanayin abinci da ko da ma ya shiga wani yanayi, idan na karanta masa diwani za ka ga sha Allahu ko ba zai ci abu ba za ga ya ci, ko ba zai sha abu ba na karanta masa zai sha. Ko kafiyar da yake so, kamar kafiyar da na yi ta Alaika, idan ya ce min alim ma, to na kan karanta mishi ce sai in mishi alim ma lal baharil muhiɗi wa tataruka sawaqi ala tujidi zama liman shaka fa'ani habiballah ilaha muhammadan. To na kan karanta mishi wannan. To kuma idan yanayin yadda ya shiga.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala haula wala quwwata illa billah. ‘Yan uwa musulmi, bayan yabo da godiya ga Allah da salati da taslimi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu da laifukanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya sa kuka ga na buɗe da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma na buɗe da la haula wa la quwwata illa billah, saboda billahi allazi la ilaha illa huwa na hango bala'i. Bala'i ne na hango, jarabawa ce babba wacce ya kamata kowane mumini ta ƙara masa tsoron Allah, kowane mumini ta ƙara masa razana game da lamarin Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa cikinmu ya yi wa kansa wa'azi, ya duba ya ga yadda waɗannan al'amura suke gudana, Allah ke gudanar da su bisa ga doron adalci da hikima ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. ‘Yan musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin Sahihu Muslim, hadisin Jabir ibn Abdullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa kullu abdin yub'athu ala ma mata alai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa kowane bawa ranar gobe kiyama wallahi za a tashe shi akan abin da ya mutu. Ka mutu akan abin da ka ga dama, wallahi a kansa za a tashe ka. Malamai kuma da suka zo sharhin wannan hadisin sai suke cewa to shi fa mutum yana mutuwa ne fa akan abin da mafi yawa na rayuwarsa ya gudana a kai. Abin da ka ɗora rayuwarka a kai, abin da ka tafiyar da yau da gobenka a kai, abin da shi ne rayuwarka, shi ne da safe, shi ne da rana, shi ne da yamma, shi ne da daddare, abin da ya fi rinjaye cikin ayyukanka, a ƙarshe da shi Allah zai cika maka. Da wannan Allah zai cika maka. Al'abdu ya mutu alama asha alai. Bawa yana cikawa ne da abin da ya rayu a kansa.
To kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ana tashin bayi akan abin da suka mutu a kansa. Wato abin da ka mutu a kansa da shi zaka tashi ranar gobe kiyama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato hikima ta Allah da adalci na Allah. Wannan mutum da muke magana kansa mai cikawa da diwani ɗinnan ya tafiyar da rayuwarsa wajen yaɗa shirka, yaɗa shirka da kiran wani Allah, yaɗa shirka da kiran wani Allah koma bayan Allah wajen neman biyan buƙatu. Akan wannan ya ba da rayuwarsa gaba ɗaya, aka yi ta ba ta kashi da shi, aka yi ta faɗi tashi da shi, tun daga kan kakanninmu su Malam Abubakar Gumi har kanmu jikokinsu da tattaɓa kunnensu. Muna faɗa da shi akan mu muna cewa Allah kaɗai ake roƙa biyan buƙata, shi kuma ya ce har da shehunnai da annabawa da manzanni su ma duk ɗaya suke da Allah, su ma duka ana iya kiransu lokacin bala'i, su ma duka ana istigasa da su koma bayan Allah. Kun ji abin da ya bada rayuwarsa akai, abin da yake ta faɗa akai, addininsa kenan, kuma babban abin da yake tsakaninmu da shi kenan na saɓani. Babban abin da yake tsakaninmu da shi kenan na saɓani. Mu muna cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan. Mu muna cewa wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. Mu muna cewa lahu da'watul haqq wallazina yad'una min duni la yastajibuna lahum bi shay illa kabasiti kaffaihi ila al-ma liyablugha fa wama huwa bibalighi wama du'a'ul kafirina illa fi dalal. Mu muna ta fafutukar cewa lallai mutane su yadda har annabawa da manzanni da mala'iku bare salihai da waliyai dukkansu ba wanda ya kai a kira shi tare da Allah. Shi kuma wannan mai cikawa da diwani iya faɗi tashinsa shine lallai sai ya rushe abin da muke faɗa na cewa Allah kaɗai ake roƙo biyan buƙata, Allah kaɗai ake kira don neman agaji cikin abin da ba mai ikon ya bada agaji sai Allah. Shi yasa har yake kawo shubuha, in muka ce Allah kaɗai za a kira, sai ya ce to in ɓarayi suka shigo gidanka in ka kira 'yan sanda fa. Kun gane? In ɓarayi suka shigo gidanka in ka kira 'yan sanda fa, ba ka kira wani Allah ba kenan? To jama'a kun ga kiran wani Allah ya halatta, yana kawo musu shubuha. Ai ba kiran 'yan sanda muke magana ba, ba kai wa maƙotanka ihu muke cewa shirka ba ne, ba ka ɗau waya ka kira 'yan sanda aka ce shirka ba ne. Kiran wani Allah cikin abin da ba mai ikon ya yi shi sai Allah. Cikin abin da ba mai ikon ya yi shi sai Allah shine shirka. Ko kiran wani Allah wanda ya riga ya mutu, ko kiran wani Allah wanda baya tare da kai, kuma ba lambar wayarsa aka baka ba bare ka kira shi, ka ce lambar wayarsa ka samu ka gaya masa matsalarka, baya tare da kai ka dinga kiransa, ko ya mutu yana kabari kana kiransa kana ce masa barayi sun zo gidanka, to me zai ma? 'Yan sanda ma saboda du'aul hayyil hadiri ne, kiran wanda yake raye kuma yake jin ka kuma yake da ikon ya iya biya maka buƙata ko ya warware ma matsalarka, wannan ba shirka ba ne. Jama'a abin da nake so in ce, wannan mutumin mai cikawa da diwani, babban abin da ya bada rayuwarsa akai shine tabbatar da cewa ana iya kiran wani Allah. Shikenan sai Allah ya cika masa da haka. Wannan baitin da ita zabiyar take cewa ta karanta masa ya maimaita lokacin ranar da zai mutu. Bari ku ji.
Yanda baya magana, na shiga ranar da zai wafati, na yi ni a ɗaki, kuma na shiga na same shi yana kwanci.
Kun ji? Na shiga ranar da Shehu zai wafati, na wuna a ɗakin. To sai me kika ce masa?
Shi yana kwanci. Da na ga yanayinsa. Tun daga nan sai na ce kai, ban taɓa ganin shi a cikin wannan yanayin. To ina karanta mishi aya jami'al khairati ya maljal wara fasilni bi hablillah yura ya taqadda'u.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ra'sul jarima Ya ba da rayuwarsa wajen yaɗa shirka da tabbatar da kiran wani Allah, sai Allah ya cika masa da shirka ɗin. Shi ne wannan baitin da zabiyar take karanta masa, ya maimaita ya cika da shi ya mutu. A ya jami'al khairati ya malja alwara fasilni bi hablin la yura yutaqatta'u, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan baitin shirka ne, kafirci ne, shirka ne a cikin baitin. Kiran wani Allah ne koma bayan Allah, wanda bai kai a sa shi kishiya ga Allah ba. Allah bai da kishiya, Allah bai da abokin tarayya, ba wanda ya kai a kira shi biyan buƙata yanda ake kira ake nema wajen Allah. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, shirka ce, kafirci ne. Ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce wala ya'murakum an tattakhidhul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Sai Allah ya ce ayamurukum bil kufr ba'da idh antum muslimuna. Allah ya ce roƙon manzon Allah da roƙon mala'iku da sauran annabawa a kira su ana neman biyan buƙata a wajen su kafirci ne, inji Allah. Ayamurukum bil kufr, inji Allah. Ayamurukum bil kufr ba'da idh antum muslimun. Ya za a yi a umarce ku da kafirci bayan ku musulmi ne? Wato kiran mala'iku koma bayan Allah da kiran annabawa koma bayan Allah shirka ne, kafirci ne. To zabiya sai ta ce masa a ya jami'al khairati. Wannan baitin suna yi ne suna kiran manzan Allah. Wallahi tallahi, duk wanda ya kira wani koma bayan Allah, duk wanda ya kira wani koma bayan Allah, wanda ya riga ya mutu ko yana raye amma baya tare da kai, inda yake daban inda kake daban, ka kira shi ka roƙe shi abin da ba mai iko sai Allah, ko ka roƙe shi abin da yana da iko amma ya riga ya mutu yanzu, da yana raye dai da yana da iko, ko da yana tare da kai da yana da iko, sai ka kira shi ka roƙe shi wannan abin, billahi allazi la ilaha illa huwa, kayi shirka. Allah ta'ala ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Allah ya ce idan kuka kira su ba sa jin wannan kiran da kuke musu. Sai Allah ya ce walau sami'u, da za a kaddara cewa mamata cikin wato waɗanda kuke kira koma bayan Allah bayan sun mutu, walau sami'u, da za a kaddara cewa suna jin ku, mastajabu lakum. Allah ya ce ba za su taɓa iya amsa muku su biya muku bukatunku ba. Sai Allah ya ce wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Ranar gobe kiyama kuma za su kafirce wa wannan bautar da kuka yi musu. Shine Allah ya ce wa idza hushira alladhina wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirina. Ranar gobe kiyama za su kafirce wa wannan bautar da kuka yi musu. Gabanin wannan ayar Allah ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillah. Allah ya ce ba wani batacce a doron duniya sama da wanda yake kiran wani Allah koma bayan Allah. Wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. Hal Muhammad Ibnu Abdullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallama hal huwa duna Allah? ‘Yan ɗariƙa za ku yi amsa wannan tambayar ‘yan Tijjaniya? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama duna Allah ne ko ba duna Allah ba ne? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama duna Allah ne, mala'iku fa duna Allah ne, sauran annabawa da manzanni da mursalai da salihai da waliyai duna Allah ne. To duk wanda aka kira koma bayan Allah shirka ce. Allah ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillah. Babu batacce a doron ƙasa sama da wanda ya sa wani a gaba yana kira ba Allah ba. Man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama, wanda ba zai taba iya amsa masa ba har a tashi alkiyama. Wa hum an du'aihim, wa hum ay almad'uuna, su waɗanda ake kira, an du'aihim ay an du'a'id da'ina almushrikina bihim ma Allah ghafiluna, gafalallu ne ba su san ma ana kiransu ba. Shine Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, yace walau sami'u mastajabu lakum. Kace mun wai wani ra'sul jarima yana da alaka da alqur'ani? Akwai wanda ya yaki alqur'ani irin ra'sul jarima? Da ya fahimci alqur'ani, ya san alqur'ani, ai da ya cika da tauhidi, ai da ya cika da alqur'ani, ko aya ɗaya da ya karanta. Ita zabiyar ai da ta karanta masa, da Da gaske ne wannan ɗan bidiyon da suke masa, a ajiye shi haka ya gida, a ɗan bashi aya biyu ya karanta, a bidiyo a sa a social media. Da gaske ne aikinsa ne karatun Alƙur'anin, a zo a cika masa da diwani. Wai ba ku ji abin da zabiyar take faɗa ba? Zabiyar fa ta ce in dai yana cikin wani yanayi, sai dai a nemo baitukan nan na diwani kawai a karanta masa. Har cikin adalcin Allah, Allah ya kaddara masa wannan bala'in, ya cika da wannan baiti na shirka: A ya jami'al khairati, a ya jami'al khairati, ya malja alwara. Wannan fa kiran manzan Allah ne koma bayan Allah. Kiran manzan Allah ne koma bayan Allah, wanda shirka ne, kafirci ne, shirka ne, kafirci ne. Fasilni bi hablin la yura yutaqatta'u. Yana neman biyan buƙata daga wa? Daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi tallahi shirka ne. Zabiya, wannan baitin da kika karanta masa, wallahi tallahi shirka kika sa ya cika da ita. Amma ba laifinki ba ne, shine ya rayu akan shirka din. Kin gane Zabiya? Ke ba laifinki ba ne, shine ya rayu akan shirka, akan wannan ya rayu. Rayuwarsa duka akan wannan ya gina ta, wannan yake karewa, wannan yake karantarwa, wannan ne addininsa. Addininsa kenan a tabbatar ana sa wa Allah kishiya, ana kiran wani tare da Allah. To shi yasa cikin adalcin Allah sai Allah ya cika masa da abin da ya rayu a kai. Kuma duk abin da ka cika a kansa, manzon Allah ya ce a kansa zaka tashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Jabir cikin Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu abdin yub'athu ala ma mata alai. Kowane bawa Allah na tashin sa akan abin da ya mutu akai. Abin da kake cikin aikatawa wannan ajali ya same ka, a haka zaka tashi ranar gobe kiyama. A haka zaka tashi ranar gobe kiyama. To idan kana so ka mutu akan alkhairi, to rayuwarka ta zama akan alkhairi. Ba za a ce wai ba wanda zai fada cikin saban Allah ba, ko ba wanda zai yi saban Allah. Duk yanda mutum ya kai da ƙoƙari, ba zai rasa tawaya da tasgaro ba, ba zai rasa giɓi ba. To amma ya zama 90% ɗinka alkhairi ne. Ya zama 90% ɗinka ayyukan alkhairi ne. Ya zama 90% ɗinka ayyukan alkhairi ne, to sai Allah ya taimake ka. Idan ajalinka ya tashi zuwa, to akan wannan abin da ya fi rinjaye a rayuwarka, a kansa ajalin zai same ka. Sai ka ga ajalinka ya same ka akan aikin alkhairi, sai Allah ya karɓe ka akan aikin alkhairi, sai Allah ya tashe ka akan aikin alkhairi. Amma ka ƙarar da rayuwarka wajen yaɗa shirka, ka ƙarar da rayuwarka wajen faɗa da masu cewa a kaɗaita Allah. Dan me Allah ba zai cika maka da shirka ka mutu kana cewa a ya jami'al khairati, ya jami'al khairati, ya malja alwara, a ya jami'al khairati, ya malja alwara, fasilni bi hablin la yura yutaqatta'u. Dan me Allah ba zai cika ma da shirka ba? Dan me Allah ba zai cika ma da shirka ba? Allah ya ce wa idza ra'a alladhina ashraku shuraka'ahum. Allah ya ce ranar gobe kiyama idan mushrikai suka ga waɗanda suke kira koma bayan Allah, qalu, sai su ce rabbana, ya ubangijinmu, ha'ula'i, waɗannan, shuraka'una allazina kunna nad'u min dunika, su ne waɗanda muka kasance muna sanya su kishiyoyi gare ka, muna kiran su tare da kai. Ha'ula'i shuraka'una allazina kunna nad'u min dunika fa alqaw ilaihimul qawla innakum lakadhibun. Waɗannan da aka bauta wa annabawa da manzanni da aka kira su tare da Allah, fa alqaw ilaihimul qawla, sai su jefo musu magana su ce innakum lakazibuna, ƙarya kuke yi, mu ba mu kuka bautawa ba. Wa alqaw ila fa alqaw ilaihimul qawla innakum lakazibun wa alqaw ila Allah yawma idhin salama wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Sai su ce wa Allah mu ba ruwanmu da su, mu ba mu suka bautawa ba, a matsayin kafircewa bautar tasu. Ba wai ba a bauta musun ba ne, ba wai ba a bauta musun ba, an bauta musun, amma daga cikin kafircewa ko sigar kafircewar da za su yi wa waɗanda suka bauta musun, sai su ce mu ba kuma bauta mana ba, mu ba mu san ku ba. Ina ba muna fahimta, kamar yadda Annabi Isa zai faɗa.
Kamar yadda Annabi Isa zai ce, idan Allah ya tambaye shi, a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah, sai Annabi Isa ya ce subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Ce tsarki ya tabbata gare ka Allah, ba ni na sa Kirista su dinga kira na koma bayan Allah ba, suna Jesus. In wani abin fargaba zai faru, Jesus. In zai faɗi ya ce Jesus. Wallahi akan wannan sai an tsaida Annabi Isa an tambaye shi, a anta qulta linnasi, kai ka sa su su dinga shirka, suna cewa Jesus, suna kiranka koma bayan Allah. Annabi Isa ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, anta subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Tsarki ya tabbata gare ka, ya zan ɗauki abinda ba haƙƙi na ba ne ibada in ce mutane su bauta min. Haka mala'iku, Allah ta'ala ya ce wa yawma yahshuruhum jami'an, wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al jinna aktharuhum bihim mu'minun. Wa yawma yahshuruhum jami'an, Allah ya ce ranar da Allah zai tashi mutane gaba ɗaya daga kaburburansu, thumma yaqulu, sai Allah ya ce lil mala'ikati, ya ce da mala'iku, thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'buduna, waɗannan mushrikan ku suke bauta a duniya, sun kasance suna kiran ku koma bayana. Qalu subhanaka, sai mala'iku su ce wa Allah, su ma sai su ce wa Allah subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, anta waliyina min dunihim, Allah kai ne namu ba su ba, kai ne majibintinmu ba su ba, mu naka ne kai namu ne ba su ba, mu ba ruwanmu da su. Bal kanu ya'buduna aljanna. Mala'iku sai su zara jiki su ce su ba su aka bautawa ba, aljanu suka bautawa. Ina ba da muna fahimta, su ma aljanun waɗanda ba su suka ce a bauta musu ba, su ma barrantar da kansu za su yi. Waɗanda su ne suka ce a bauta musu, to su ne za su ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagna ajalana allazi ajjalta lana. Sai Allah ya ce musu qala an-naru maswaakum khalidina fiha illa ma sha Allah. Ƴan uwa, duk wanda aka bauta wa koma bayan Allah aka kira shi tare da Allah, ranar gobe kiyama sai ya kafirce wa wannan ibadar da aka yi masa. Yanzu can da mala'iku suka ce bal kanu ya'buduna aljinna, wannan ya nuna ba bauta mala'ikun ba. Malaman tafsiri suka ce a'a, inna ma huwa kufrun bi ibadatil mushrikina lahum. Nan mala'iku suna kafircewa bautar da mushrikai suka yi musu. Daidai da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa idza ra'a allazina ashraku shuraka'ahum. Ka gani Allah ya tabbatar cewa an bauta musu. Sai Allah ya ce, sai mushrikan su ce, qalu, sai su ce haula shuraka'una allazina kunna nad'u min dunika. Sai mushrikai su ce Allah, waɗancan muka bautawa tare da kai. Fa alqaw ilaihimul qawla innakum lakazibuna. Waɗanda aka bautawan sai su ce ƙarya kuke yi, ba mu kuka bautawa ba. Bayan kuma Allah ya ce an bauta musu. To kaga wannan ƙaryatawar ba ƙaryata cewa ba a bauta musu ba ne, ƙaryata su ne a matsayin kafircewa bautar da suka yi musu ɗin. Wa idza hushira nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirina. Za su kafircewa wannan bautar da suka yi musu. Shine ma'anar wato fa alqaw ilaihimul qawla innakum lakazibun wa alqaw ila Allahi yawma idhin salam wa dalla anhum ma kanu yaftarun. To kun ji wato ra'sul jarima yanda ya rayu akan yaɗa shirka da kiran wani koma bayan Allah, ashe haka Allah ya cika masa da shirka. Ashe ya cika da shirka da kafirci, ya cika da kiran wani koma bayan Allah, ya cika yana cewa a ya jami'al khairati ya malja alwara. Subhanallah, wannan ba wanda za a kira da wannan sai Allah, ba malja alwara sai Allah. Ba kuma wanda za a roƙa bayan ya mutu a ce masa fasilni bi hablin la yura yutaqatta'u. Ba wanda za a roƙa irin wannan roƙo sai Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Duk wanda yayi wannan magana ya juyar da ita ga wani Allah, billahi allazi la ilaha ghairuhu yayi shirka. Billahi allazi la ilaha ghairuhu yayi shirka. Ina fata muna fahimta.
Ya malja alwara fasilni bi hablin la yura yutaqatta'u. Wannan baitin kuma wa suke kira? Suna kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shirka ne, kafirci ne. Zabiya kin sa ya cika da shirka. Zabiya kin ja masa ya cika da kiran wani Allah, amma ba laifinki ba ne Zabiya. Zabiya ba laifinki ba ne, haka ya gudanar da rayuwarsa, adalci ne na Allah. Akan wannan ya ɓata rayuwarsa gaba ɗaya, akan faɗa lallai sai an kira wani tare da Allah. Akan wannan ya gama rayuwarsa yana faɗa da aƙida ta tauhidi ta Ƙur'ani, aƙidar da Ƙur'ani ya zo da ita. Kai, akwai wata aƙida ma da Ƙur'ani ya yi wato faɗa a kanta. Allah ya faɗa a kan wannan aƙida, irin aƙida ta kiran wani Allah koma bayan Allah. Qul anad'u min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadurruna wa nuraddu ala a'qabina ba'da idh hadana Allah kallazi istahwathu ash-shayatin fil ardi hayran lahu ashabun yad'unahu ila al-huda atina qul inna hudallahi huwal huda wa umirna linuslima lirabbil alamin. Allah ya ce wa man yad'u ma Allahi ilahan akhara la burhana lahu bih fa innama hisabuhu inda rabbi innahu la yuflihul kafirun. Allah ya ce duk wanda ya kira wani abun bauta tare da Allah, duk wanda ya kira wani abun bauta tare da Allah, la burhana lahu bihi, ƙarya ƙaryarsa ta sha ƙarya ya iya kawo hujja a kan kiran wani tare da Allah. Ƙaryarsa ta sha ƙarya, wannan la burhana lahu bihi ɗin nan sifatun kashifa ce la mafhuma laha. Sifatun kashifa ce la mafhuma laha. Kun gane? Ba wai ana nufin wai akwai wanda zai kira wani Allah yana da hujja ba. Da aka ce wa man yad'u ma Allahi ilahan akhara, duk wanda ya kira wani tare da Allah la burhana lahu bihi, ba tare da yana da hujja ba. To kar ka fahimta cewa ana nufin kenan akwai wanda zai iya kiran wani Allah amma shi kuma ya kawo hujjar kiran wani Allah. A'a, babu. Wannan ita ake kira sifatun kashifa la mafhuma laha. Sifatun kashifatun la mafhuma laha. Daidai da Allah, daidai da faɗin Allah subhanahu wata'ala, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna allazina aslamu. Daidai da annabiyuna allazina aslamu. Kar ka fahimci cewa akwai wai annabawan da ba su musulunta ba. A'a, wannan sifatun kashifa ce la mafhuma laha. Kar ka ɗauki mafhumul mukhalafa. Kama faɗin Allah subhanahu wata'ala da Allah yake bayanin matan da Allah ya haramta, sai Allah ya ce wa raba'ibukumul lati fi hujurikum, wa raba'ibukumul lati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakaltum bihinna. Wannan fi hujurikum din, ka duba tafsirul Jalalaini, ya ce sifatun kashifatun la mafhuma laha. Wato agolarka, ‘yar matarka, in ka auri mace tana da ‘ya, in dai ka tare da babarta, to shikenan wannan ‘yar haramun ne ka aure ta, in dai ka riga ka tare da babarta. Ko da ko ba a tare da ‘yar ba a gidanka, ko da ‘yar tana wani garin ko tana wata ƙasar, in dai ka auri babarta ka tare da babarta, shikenan ‘yar ta haramta gare ka. Mun gane? Kada ka ce to ai laysat fi hijri, kada ka ce to ai ba a tare da ‘yar ba, ‘yar matar ai ba a tare da ita ba. Allah kuma ya ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna. A'a, sifatun kashifatun la mafhuma laha. Wannan ba ta da mafhumi. Ina fata an gane karatun jama'a. To haka nan wa man yad'u ma Allahi ilahan akhara la burhana lahu bih. Wannan la burhana lahu bihi ita ma sifatun kashifatun la mafhuma laha. Ba wani mushriki da yake da hujja. Ba wani mushriki da zai iya kafa hujja akan kiran wani Allah tare da Allah subhanahu wataala. A taƙaice ƴan uwa, saƙona shine Zabiya ta laƙana masa shirka, ya faɗe ta, ya mutu da ita. Zabiya ta laƙana masa shirka, ya faɗi shirka, ya mutu da ita. Kuma wannan adalci ne na Allah da hikima ta Allah. Saboda akan wannan ya rayu, akan wannan ya ba da rayuwarsa, akan wannan ya yi gwagwarmaya na tsawon sama da shekara 60 ko shekara 50 yana da'awa, yana yi ne akan lallai za a kira su Shehu Tijjani, Za a kira su Inyasi tare da Allah. Za a kira Inyasi tare da Allah, za a kira Shehu Tijjani tare da Allah. Ba Allah kaɗai ne abin bauta, Allah kaɗai ake kira ba. To saboda adalci na Allah sai Allah ya aiko zabiya sai ta laƙana masa abin da ya rayu a kansa ya mutu da shi. To duk wanda ko ya mutu da abu to akan wannan abin zai tashi. To kun ji abin da ya faru ƴan uwa kenan a taƙaice. Wannan shine abin da ya faru a taƙaice. To Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi. Allah ka tafiyar da rayuwarmu a cikin abin da kake so ka yadda da shi. Allah ka cika mana da kyakkyawan ƙarshe. Allah ka tashe mu akan abin da ka cika mana da shi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar da kuke gani ina cikin mota. Ban sani ba ko zan ba ku dama in ɗaga kiraye-kirayenku da ba za su wuce biyu ko uku ba, ko mu ce dai abin da ya sawwaka. Za ku iya kira na. To Allah ya kyauta. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah, barka da wannan ƙoƙari malam.
Barka dai, da wa muke magana?
Kuna magana da Malam Albani daga nan jihar Kano.
Malam Albani, muna maraba da kai. Bismillah Malam Albani.
Allah shi gafarta malam, ni abin da yake ban mamaki bayan Zabiya ta yi maganar kuma sai gashi ɗansa ma ya ƙara faɗa ɗazuwai cewar babansa ma ba mutuwa irin mutuwa ta hakika ba, ana iya haɗuwa da shi a raye yanzu.
Bai mutu ba?
Wallahi ke ce malam bai mutu ba, ya ce mutuwa ba irin wanda muka saba kai mutane makabarta ba ne ba, shi ana iya haɗuwa da baban nasa yanzu a raye, ana iya haɗuwa da shi ma a raye a fili a gan shi.
A ina, a wajen kiwon awakin nan ko ina?
Wallahi dai na ji an ce a gurin awakin nan ba 15 ba ne ma 17 ne za su yi kiwo, to 17 a wajen. To shine malam da aka ƙara da zabiya malam, bayan zabiya ga kuma sabon fannin mata ƙara ballewa yanzu.
To Allah ya rufa asiri Malam Albani.
Wa jazakumullahu khairan malam, jazakumullahu khairan.
Barakallahu fikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Barka malam.
Barka dai, da wa muke magana?
Kuna magana da Hussein Ahmad ne.
Malam Husaini, bismillah.
Malam, da Allah shawara ne nake so na baka da Allah.
A gurguje, muna jin ka. Malam Husaini, muna jin ka.
Karatun da yau kai da Allah irin shi nake so mun fi irin karatun da kai a matsayina na dan Tijjaniya gaskiya mun fi fahimta irin wannan da ayoyi an saba tare da kai zagi ba. Dan yau wallahi
Ah, masha Allah. A to gaskiya kai ba dan Tijjaniya ba ne in dai ka yarda da ayoyin nan. Gaskiya na cire ka.
Na ana da su gaskiya, kuma yau na ji daɗin gaskiya karatun da kai
To gaskiya na cire ka daga Tijjaniya.
da kake yi ne da wasu kalamai da kake gaskiya bana jin daɗin su.
Kana ji na malam ya sunan ka ma?
Sunana Usaini.
Malam Husaini, na cire ka daga yau daga Tijjaniya. Yau nawa ga wata? Ka rubuta na cire ka. Kai dan uwanmu ne musulmi ahlus sunna ma.
Sai in kan.
Ka gane?
Na'am.
Malam Husaini,
Na'am, ina ji.
na ce na cire ka daga Tijjaniya daga yau, kwanan watan yau. Kai dan uwanmu ne ahlus sunna mai tauhidi in dai ka ji daɗin ayoyin nan.
A gaskiya yau da karatun ka ban taɓa jin daɗin shi ba gaskiya tsakanin da Allah sai yau.
A alhamdulillah.
A dinga kiran sunan Shehu kana ana zaki ana wani ne gaskiya.
Ka fita, alhamdulillah. Eh, to na gode da faɗakarwa, amma dai ka sani yau ka fita daga Tijjaniya.
Gaskiya bai kamata ba wallahi. Da ga yan izalar nawa na sama ɗin nan.
Muna godiya sosai. Mun gode.
To Allah ya tabbatar da mu dai akan gaskiya mu.
Amin amin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Ya malam.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Rayyanu Gambo daga Kano.
Malam Rayyanu, muna maraba da kai, bismillah.
Gaskiya Sheikh, ina maka fatan alkhairi, Allah ya saka alkhairi.
Masha Allah, Malam Rayyanu, bismillah.
Saboda wallahi ya Sheikh, ni kaina wannan magana da kake wannan biyu wannan wata ta a BBC.
Eh.
Ni ma ina yi sai kuma gashi ka zo ka warware mana ita.
Eh, ai cewa ta yi a ya jami'al khairati ya malja alwara fasilni bi hablillahi yura yutaqatta'u. Kaga wannan du'a'u ghairillah ne.
Kuma wannan kaga a wannan wurin ba wanda za a kira sai dai Allah.
Allah kadai shine abin kira. Kuma tana suna kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kuma Abdullah yu'bad wa nabiyyullah yukadzab. Bawan Allah ne ba a bautarsa, annabin Allah ne kuma ba a ƙaryata shi.
Gaskiya ne.
Muna godiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Da wa muke magana?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya kuma la ya Sheikh, barka da.
Barka dai, da wa muke magana?
Mai magana Isa Awal ne Abu Hamnat daga nan Taraba State, Nigeria.
Malai sai aka a gurguje muna jinka. Bismillah.
Oke, to albarka malami, abin da ke ƙara ban mamaki da lamarin mutanen nan da sauransu ko wani abu. Kaga har kullum ni a matsayina na ɗalibin ilimi, su za ka ga wannan mutanen yan bid'a nan suna yawan complain, suna korafi ko da har suna cewa wasu yan izalan nan makiya annabi ne haka da makamantan haka da sauransu.
Eh.
Abin da ke ɗaure min kai shine za ka samu dan yau aka ce ga wani ƙasar gumin boka, to insha Allah za ka dan dariƙa ne, barawo, dan sani 419, duka dinga dangin wasu alkaba'irai za ka samu.
Kai Bawan Allah, bawan Allah, tsaya ka ji. Wai baka ga kidnappers suna wazifa ba da bindigoginsu na kidnapping?
To yanzu irin wannan
Baka ga 'yan social media masu batsa a social media, baka gansu sun fito sun ce duk ba su ji daɗi ba? Wai karatuttukan mu duk ba sa burge su.
Su duk sun fito sun nuna rashin daɗin su. A da muke malam, Allah kara ma lafiya.
Amin amin, nagode sosai. Jazakumullah khair, jazakumullah khairan. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Barka da yamma.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana magana da Muhammad Rabiu.
Malam Muhammad Rabiu, muna maraba da kai sosai. Bismillah.
Yawwa, da Allah tambayan da nake so in yi.
Bismillah.
An ce shehi ya cika da diwani.
Eh.
To shin ko ana da tabbacin an ji muryar shi a wannan diwanin da ya cika da shi, ko ko ita matan ne da take rera diwanin?
A'a, mu dama mu muna wajen, ai mu ba ma wajen. Wacce take wajen ce ta zo ta faɗa a BBC. Ko baka jin BBC, kana da rediyo?
Ina da rediyo.
Yau wato in ka kunna BBC zaka ji a labaran BBC an ce
Tana rera mashi, ta saba tana rera mashi diwani. Duk idan yana cikin wani hali haka sai koma ya yi farin ciki. Ma damar har ya wannan baitin.
Eh.
Abin da na ji ta faɗi kenan.
A mu ma yanzu ma sai da muka kunna ta ce ranar da Shehu zai yi wa Fati. Ta je ɗakinsa, to ta saba dama shi wannan baitin, ta ce yana son wannan baitin. To kaga na farko sai muka ƙaryata abin da ake ta yaɗawa a gari cewa makarancin Ƙur'ani ne in ya koma gefe ba abin da yake sai tilawa. To kaga ita wannan matar sai ta zo ta faɗi gaskiya, ashe ba maganar tilawa ake ba, magana ce ta diwani. Shi rayuwarsa ta diwani ce da waƙoƙi, ba maganar Allah yake karantawa ba. Zan zo kan maganar ka mana. Ita ta laƙana masa, baka ji ba laƙanawa in mu hadisi da ya zo a ce kaga mutum da alamun mutuwa tare da shi ka laƙana masa la ilaha illallah, ta ce da ta zo sai ta laƙana masa wannan baitin. Ko mu sake kunnawa ne a ji abin da ta faɗa?
Eh, Ina so ka sake kunnawa.
To shikenan, to jira mu za mu sake kunnawa. Jira mu za mu sake kunnawa a jiyan da aka yi. Kai baka jin BBC ne matsalar. Salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullah. Har ga malam.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Sunana Murtala Idris, ina magana daga nan Zaria.
Malam Murtala, barka da ya ƙoƙari.
Malam Baffa, fiya fiya kenan, maganin kwari.
Hayyaka Allah, barakallahu fi.
Allah ya saka da alkhairi.
Bismillah mala ya.
Allah kuma ya tsare ka mu.
Amin.
Mu malam kai addu'a zan ma Allah tsare ka da sharrin masu yari. Allah tsare ka da sharrin wayannan mutanen. Dan suna nan suna ta kulla maka makirci, amma Allah zai kare ka insha Allah.
Amin, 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 amin. Inna waliyallahu allazi nazzala alkitab wa huwa yatawalla as-salihin.
Kwarai da gaske, Allah ya tsare.
Ai dama haka suka saba tsorata mutane da mushrikai da shirkokinsu da shehunansu.
Haka yake.
Suka ce wa Annabi Hudu, in naraka illa taraka ba'du alihatina bisu. Qala inni ushhidu Allah washhadu anni bari'un mimma tushrikun. Sai ya ce min dunihi fakiduni jami'an inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum. To da haka su wannan dishirman da suke da cewa suna da wawaye, suna da 'yan shaye-shaye, suna da 'yan daba, wai ba wai suna da hujja ba, wai abin kunya, abin takaici, wai dan Tijjaniya wai takama yake akwai 'yan shaye-shaye. Wai 'yan Tijjaniya wai takama suke wai suna da 'yan shaye-shaye, suna da 'yan daba. Wai ba wai su takama, sun fa gama cewa fa shehinsu yana mahaddacin Alƙur'ani, 'ya'yansa duk sun haddace Ƙur'ani. Kuma wai a Ƙur'anin su rasa aya ɗaya da za su yi min raddi da ita, wai 'yan daba suke takama. Yanzu me amfanin Ƙur'anin da 'ya'yansa suka haddace? Yanzu ba aya ɗaya da za ta gama da ni a cikin Ƙur'anin da ya haddatar da 'ya'yansa, sai dai a dinga alfahari akwai 'yan daba, akwai 'yan shaye-shaye na gari. Yanzu da 'yan shaye-shaye da 'yan shaye-shaye da 'yan daba za a yi min raddi. To Allah ya kyauta, na gode malam, muna godiya. Salamu alaikum.
Amin, alaikum salam.
Barka da wannan lokaci, da muke magana?
Da Umar ne, Umar, Malam Umar daga Niger State.
Malam Umar, muna maraba, bismillah.
Daga Bida. Su magana na ne akan su yan bidiyan nan gaba ɗaya, wai su ba su yi karatu ba ne, ba za su fahimci karatun da kake yi ba ne, a yi maka a tunkare ka da karatun, sai dai kawai a ce za wulaƙanta ka, za yi ma kaza, za kai ka kotu, za yi me da me, za yi me da me. Ai ba shi ba ne addini, maganan addini kake yi kuma karantowa kake, ba daga kai ba ne kawai, karantowa kake yi so su.
Kana ji Malam Umar?
Ina ji, Sheikh.
Ai abin damuwar da nake faɗa yanzu shine an ce ‘'ya'yansa duka sun haddace Ƙur'ani fa.
To, kaji kenan.
Yanzu kuma duk sun haddace Ƙur'ani, Malam Umar, sun haddace Ƙur'ani duka, suka rasa da abin da za su yi min raddi a Ƙur'anin da suka haddace, sai dai ko dai su ce suna da ‘'yan daba ko kuma su ce sun kai ƙara.
So, ni ma na yi mamaki, ba ga ɗan shi, babban ɗan shi da ana ta lallashe mai kafa ba.
To ai shine ya riga ya gaji uban ne shi, ai murnar dama da yake ta yi kenan, zaka ga duk ransa bai ɓaci ba a mutuwar uban fa. Shi yana murnar zai hau kujeran ne.
Kawai gaskiya ina wannan mu ina wannan abun kunya ne gaba ɗaya, abun kunya ne.
Eh, shi ai yanzu mukami ya samu, wancan yayi gaba, shi yanzu ya karɓi mukami. Baka ga har da ɗora ɗaya kan ɗaya ana siɗe masa kafar ba?
Na gani, shi wannan wawan shi na ganin tabaraki yake samu kenan.
Wallahi. Na gani kama ɗan kidnapping ne ma fa wannan mai siɗe kafar haka. Yana kama da yan kidnapping.
Yana so ya samu tabaraki saboda
Yana kama da wannan wanda ya min raddi ɗin nan, ɗan kidnapping ɗin da ya min raddi.
Eh, yaran Turji ba?
Eh, na ga kama shine yazo yana siɗe kafar ma.
Gashi nan suna nan suna ta lazimi, an nuna su suna da salatul fati a daji, so saboda ka san su falalan, an ba su falalan salatul fati, an ce tana da falala sosai.
Za mata sun ce ma za ta kankare musu zunuban duk kidnapping ɗin da suka yi duka. Har ma sai sun biyo Allah bashi wai.
Inna lillahi. Mu dai Allah dai kiyaye.
Amin, amin malam. To Allah ya datar da mu. Nagode sosai, nagode. Nagode, nagode sosai, nagode. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, kai ne kira na ƙarshe da za mu ɗaga.
Malam, kana magana da Abubakar Usman daga garin Hadejia.
Malam Abubakar, muna maraba, bismillah.
Wallahi malam, ban ma san akan abin da ake tattauna ba yanzu, kawai ina zo nan buɗe data sai na ganka layi sai ce to duk da haka zan kira ka kai shiga.
To muna godiya Malam Abubakar, Allah ya saka da alkhairi. Sai ka saurara.
Allah ya tsare mana.
Hayyakallah, hayyakallah. To jama'a, wannan shine kira na ƙarshe. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.